Wannan mutumin ba ƙaramin attajiri ba ne a baya, ma'ana ba ƙaramin mai kuɗi ba ne a shekarun da suka gabata, inda yanzu haka ya bayyana da shi da matarsa suna kuka cikin hawaye, wanda kuma aka samu magance matsalar cikin 'yan awanni da taimakon al'umma. Tun da farko wannan mutumin, kamar yadda na faɗa muku, attajiri ne a shekarun da suka gabata, ma'ana hamshakin mai kuɗi ne, wanda kuma Allah ya jarrabe shi wannan dukiya da Allah ya mallaka mishi ta ƙare, ya zama na bai da komai da ya rage masa sai gidan da suke zaune da shi da iyalansa, ƙwaya ɗaya ƙaramin gida wanda yake da 'ya'ya aƙalla ɗaya ɗaya har guda 13, wanda kuma a hannu guda yake gudanar da aikin haƙar rijiya, wanda yake aikin a biya shi, da wannan yake samu ya riƙe kansa da iyalansa a halin da yake ciki kenan. Ana cikin wannan ne ɗaya daga cikin 'ya'yansa da ya tasa ya fara sana'ar POS, wanda wata mata ta ara musu ₦500,000 da zummar ya ci gaba da yin wannan sana'a tashi ta POS. Kafin kuma ba da aron biyar ɗin, an yi da yarjejeniya, suka karɓi takardun wannan gida da mutumin yake ciki. A matsayin idan har an samu wata matsala kuɗin sun maƙale, to tabbas wannan gida za a sayar a biya kuɗin. Wanda kuma hakan ce ta faru, shi ma yaron Allah ya jarrabe shi da lalacewar wannan kuɗi a hannunsa. Wanda kuma ta kai ga jami'an tsaro sun kama shi saboda wani dalili yake riƙe a hannunsu. Inda kuma wannan mata da aka yarjejeniya da ita aka ba ta takardun gida ta yunƙuro tare da barazanar sai da wannan gida nasu domin dai a fidda mata da ₦500,000 ɗinta kamar yadda aka yi yarjejeniya. Wannan dalili ne ya sanya mutumin shi da mai ɗakinsa suka tunkari ɗan jarida a jihar Kano, wato Nasir Salisu Zango, wanda suka je masa da kuka tare da zayyana masa dukkanin wannan al'amari da kuma neman taimakonsa ya nema musu taimako. Da kuma cikin ikon Allah, bayan ya wallafa a shafinsa kamar yadda kuke gani na neman wannan taimako, a cikin ƙasa da awanni 3 aka samu tattara kuɗaɗen da ya tasamma sama da ₦600,000 daga mabambantan mutane da suka ba da gudunmawa don gudun kada waccan mata ta sai da wancan gida ta zare kuɗin nata. Domin kuwa sun bayyana cewar idan ta sai da wancan gida, da shi wannan mahaifi da matar tasa da 'ya'ya aƙalla 13, asu da inda za su je su tsuguna. Baya ga an tattara kuɗin nan, shi ma cikin awanni gaba ɗaya da bai cimma awanni 4 ba, aka samu wani bawan Allah shi ma ta hannun wani ɗan jarida a jihar Kano, wato Jafar Jafar, shi ma ya bayyana cewar zai biya wannan kuɗi zunzurutun ₦500,000. Wanda mutumin da ya ɗauki gafin biyan wannan 500,000, in za ku iya tuna watannin da suka gabata, shi ne ya ɗauki nauyin baya wa wata mata kyautar ₦1 miliyan, wacce mai jego ce aka riske ta tana fama da shinkafa a fafata a watannin da suka gabata, idan za ku iya tunawa mun kawo wannan labarin. Inda zuwa yanzu dai an biya waccan ₦500,000 na matar da take bi, kazalika yana da rarar kuɗin da suka tasamma sama da ₦600,000, kamar yadda kuke gani, bisa jajircewar waɗancan 'yan jaridu da kuma taimakon al'umma aka danka masa ragowar wannan kuɗi nasa. Bayan koken da suka fito suka yi kenan tare da neman taimako a ranar wannan Alhamis ɗin 9 ga watan 5 na shekarar 2024. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.